Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin labarin hikayar Tajiru da Ifritu, wanda ni Shirahi Usman Inkiya 99% ke karanta muku a nan tashar mu ta Hausa Novel TV. Kada manta dai jama'a, hallau a yi mana subscribe kuma a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Daga nan sai tsoho mai alfadara ya matso ya ce, "Ya kai shugaban aljanu, haƙiƙa labari na duk ya fi na shaura ban mamaki da al'ajabi. Amma ba zan gaya maka ba sai ka yi alƙawarin bani sulusin jinin wannan mutum." Ifritu ya amince. Tsoho mai alfadara ya fara bayar da labarinsa ya ce, "Ya sarkin aljannu, babbar tutar aljanu, ka sani cewa wannan alfadara da kake gani matata ce. Wata rana na yi tafiya zuwa fatauci, na bar matata a gida har tsawon shekara guda ban dawo ba. Ran nan sai Allah ya yi dawowa ta gida. Lokacin da na iso garinmu a cikin dare, sai na nufi gidana. Ina shiga ɗakina sai na sami matata kwance da wani baƙin mutum bisa shimfiɗata, suna zance suna raha da dariya tare da sumbatar juna. Lokacin da ta lura da ni a tsaye ina kallon su cike da mamakin wannan aiki da suke aikatawa na cin amana, sai ta yi sauri tashi ta ɗauko wani ruwa cikin kasko, ta yi wani zance na sihiri ta tofa cikin ruwan, sannan ta watsa mini shi a jiki ta ce, 'Juye daga siffarka ta mutum ka koma ga siffar kare.' Nan take na zama kare, suka kore ni waje cikin duhun dare, suka mayar da ƙofar gida suka rufe. Bayan matata da baƙin mutumin nan sun kore ni daga gidana, sai na kama hanya ina tafiya, ban san inda nake nufa ba. Ban gushe ba ina tafiya har na kai cikin kasuwa, na samu wata rumfa nan na kwanta kafin gari ya waye. Ashe rumfan nan ta sarkin fawa ce. Da gari ya waye mutane sun fara fitowa kasuwa, sai ga sarkin fawa ya iso ga rumfarsa. Yayin da ya ganni ina cin ƙasusuwan da aka watsar, sai tausayi na ya kama shi, ya ja ni ya shiga gidansa da ni domin ya bani abinci. Muna shiga gidan sarkin fawa, sai Esther ta yi sauri ta rufe jikinta da mayafi ta ce da mahaifinta, 'Baba, me yasa ka shigo man da namiji cikin gida?' Sai mahaifin ya tambaye ta, 'Ina namijin?' Ta ce, 'Wannan kare namiji ne, matarsa ta sihirce shi, ni kuma ina da ikon kuɓutar da shi.' Yayin da ubanta ya ji zancenta sai ya ce, 'Na roƙe ki domin Allah ‘yata, ki kuɓutar da shi.' Ta riƙe wani kasko da ruwa cikinsa, ta yi zance bisa gare shi, ta kwara ruwan a kan jikina ta ce, 'Fita daga wannan sura ka koma ga surarka ta farko.' Nan da nan kuwa na koma mutum kamar yadda nake da farko. Na yi godiya gare ta, na ce da ita, 'Ina so ki sihirce mini matata tamkar yadda ta sihirce ni.' Ta ce, 'To ai dama rama cuta ga macuci ibada ne.' Ta bani wani ruwa ta ce in je in watsa mata shi yayin da take bacci, in ambaci duk surar da nake so ta koma, nan take za ta juye wannan siffar. Na karɓa, na yi godiya, na nufi gidana. Bayan na shiga gidan sai na iske matata tana barci, na yayyafa ruwa bisa gare ta, na ce, 'Ki fita daga wannan sura ya zuwa ga surar alfadara.' Nan da nan ta zama alfadara, ita ce wannan alfadara da kake gani, ya shugaban ifritai." Yayin nan tsoho ya waiwaya ga alfadara ya ce, "Ko wannan zance nawa gaskiya ne?" Alfadara ta kaɗa kanta da isharar cewa na'am. Yayin da tsoho mai alfadara ya gama zanta labarinsa, aljani ya yi raurawa da farin ciki, ya ba shi sulusin jinin tajiri da ya wanzu, sannan ya kaɗa cikin iska yana mai farin ciki da waɗannan hikayoyi da ya ji. Baƙin cikin mutuwar ɗansa ya yaye, ya bar tajiri da tsofaffin nan. Tajiri ya yi wa tsofaffin nan godiya bisa kuɓutar da shi da suka yi daga hannun Ifritu, sannan kowa ya kama gabansa. A nan asubahi ta riski Shaharzad ta katse zancenta mai daɗin sauraye. Yayin da ‘yar uwarta ta ji ta yi shiru sai ta ce, "Me ya fi daɗi daga wannan hikaya ta tajiri da Ifritu?" Shaharzad ta ce, "Ba ku ji komai ba daga hikaya mai daɗi a kan hikayar Da zan zanta muku gobe na masunci da Ifritu, idan wannan sarki mai ƙarfin iko ya wanzar da raina zuwa goben. Da Sarki Shaharmanu ya ji haka, ya ce cikin ransa, "Wallahi ba zan kashe ta ba sai na ji wannan hikaya ta masunci da Ifritu." Suka shige ɗakin bacci, sarki da matarsa suka kwana suna masu rungumar juna har gari ya waye. Da gari ya waye, sarki ya fita fada, ya tarar da waziri ya da likkafani maƙale a hammatarsa kamar yadda ya jiya. Aka yi fadanci aka gama, sarki ya shige gida, bai ambata wa waziri komai ba game da matarsa. Waziri ya koma gida yana mai matuƙar mamaki. A dare na uku, Duniyar ta ce da ‘'yar uwarta Shaharzad, "Ki hakaita mana hikayar masunci da Ifritu da kika yi mana alƙawarin ta jiya." Shaharzad ta ce, "Na samu labari, ya kai wannan hamshakin sarki." To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen hikayar Tajiru da Ifritu, wanda in ba manta ba na sanar da ku cewa wannan hikaya an ciko ta ne daga cikin wannan littafin na Alfu Lailan wa Lailati, wato littafin dare 1001, wanda ne Shirih Usman na karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Insha Allahu gobe za mu ci gaba da sabon hikaya mai taken hikayan masunci da Ifritu. Kada manta dai a yi mana subscribe, sannan kuma danna alaman ƙararrawa a tashar mu ta Hausa Novel TV domin samun dukkan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun bar ku lafiya.